Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين الحق ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, muna gaida kowa da kowa. Insha Allahu ta'ala yau kuma za mu ɗauke da surruka na Li'ilafi Quraishin, Suratul Quraish kenan. Surruka ne mujarrabai sahihai, kuma lallai kar a yi wasa da su, suna da matuƙar ƙarfi sosai bi'iznillahi ta'ala. Sirri na farko shine, wato idan an yi wa mutum makaru ko sammu, makaru ko sammu, sai a rubuta li'ilafi Quraishin zuwa sura ƙafa uku. Amma yanda za a yi wasalin, yanda za a yi rubutun shine ƙafa uku da wasali, ƙafa uku da 'ya'ya da wasali, ƙafa uku kuma ba 'ya'ya ba wasali, wato wake-wake kenan, ya zama ƙafa tara. To idan an gama rubutun za a wanke rubutun da ruwan ƙanzo, sai waton sai a ringa sha kenan, ana shafe jiki. Kuma ana rubutun kullum ne har kwana 9, za a wanke da ruwan ƙanzo, ana sha ana shafe jiki. To wannan sirri mujarrabi ne bi'iznillahi ta'ala. Makaru ko sihiri, insha Allahu ta'ala zai karye, wannan mujarrabi ne, kar a yi wasa da shi. Sai kuma fa'ida na gaba da izinin Allah ta'ala shine wanda ya karanta li'ilafi zuwa sura ƙafa 111, adadin kafi kenan, da safe, wato in ya karanta da safe, duk bala'in da za a saukar masa a wannan rana Allah zai kare shi, ko da zai haɗu da wasu masifu. Inda ya karanta da safe ƙafa 111 adadin kafi, Allah zai kare shi, kiyaye shi. Kullum ya riƙe yana yi, to masifa da bala'i da fitintunu ko da annoba ya zo, to Allah zai kare shi ban da shi. Sannan wanda kuma ya karanta li'ilafi ƙafa 111 har ilau da daddare, to dukkanin bala'in da za a saukar cikin dare Allah zai kare shi. Eh, Allah zai kare shi bi'iznillahi ta'ala. Wannan shi ma mujarrabi ne. Sannan bayan haka ana rubuta li'ilafi tare da wannan hatimi ƙafa uku. Idan aka rubuta li'ilafi da wannan hatimi ƙafa uku, amma yanda za a yi rubutun a jiki, waton za a yi rubutun a jikin baƙin yanki haka. Eh, baƙin yanki. Za a yi rubutun a jikin baƙin yanki. Idan aka yi rubutun a jikin baƙin yanki, li'ilafi ƙafa uku, hatimin ƙafa ɗaya, sai ka sa sunan wanda kake so a tsakiyar nan ka mallaka. Wannan sirrin fa mujarrabi ne, mallaka da ɗaurin baki. To idan ka rubuta jikin baƙin yankin ya bushe da sunan wanda kake so a tsakiyar hatimin, kai laya.
Idan ka yi laya shi, idan ka yi laya ka ɗaura a ka sa a aljihunka dai, to lallai mutumin nan ko da yana yawan bibiyan ka da bala'i, ko da in ya haɗu da kai zai kashe ka, to fa in ya haɗu da kai sai dai ya dinga lallaɓan ka, kuma duk abin da ka ce zai yi. Lallai wannan sirri na da ƙarfi wajen rufin baki da mallaka, mujarrabi ne. Mun jarraba shi. Sannan ana rubuta lilafi ƙafa uku, sannan sai a wanke jiki da rubutun. Insha Allahu wannan ana yin shi ne saboda duk wanda ya shafe ka, ko za ka je wani gari kana jin tsoron garin da akwai masifu ko da mayu, to in dai ka rubuta ƙafa uku ka wanke jiki da rubutun, to duk wanda ya shafe ka da niyyar zalunci to zai gamu da haɗari ko kuma ma ya mutu. Wallahi wannan sirrin shi ma mujarrabi ne, kar a yi wasa da shi. Sannan bayan haka ana rubuta lilafi ƙafa 5, mace mai ciki ta sha, to Allah zai kare ta daga ciwon naƙuda, zai kuma kare abin da za ta haifa da yardan Allah bi iznillahi ta'ala. Wannan shi ma mujarrabi ne. Sannan bayan haka idan kana son Allah ya game da saukowan bala'i a gari, ko in gari ya bala'i ya sauko, kana so Allah ya kare ka, to ana karanta lilafi ƙafa 48 da insha Allahu ta'ala Allah zai kare ka daga dukkan wani bala'i. Kullum za ka karanta 48, to wannan bala'in ko da ya zo wannan garin ko yana nan ba zai same ka ba. Wannan ma mujarrabi ne. Sai kuma sirri na gaba game da neman waton biyan buƙata a wajen Allah ko a wajen mutane, musamman ma a wajen mutane, kuma kowane irin buƙata ne, to ana rubuta lilafi ƙafa uku da hatimin nan, gashi ne da kuka gan shi ƙafa uku, da safiya uku da yamma uku. Wato da safe za a rubuta lilafin uku, hatimin ma uku a sha da niyan wannan abun da ake so a samu a wajen mutum, ko soyayya ne ma a wurin wata da sauransu. Da yamma ma haka. To in dai ana haka bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata. Kuma ana rubuta shi ƙafa uku, hatimin ma uku ana sha domin neman ciniki. In kana harkan kasuwanci kake so Allah ya buɗe maka samu mutane da za su dinga zuwa suna siyan abu a wurin ka, bi iznillahi ta'ala za ka samu. Kuma duk abun da kake siyarwa za a samu riba a kan shi sosai. Ko da ma wani abu ne kake so ka sayar, to za ka dinga rubuta kana sha da niyan Allah ya kama mai siyan wannan abu. To insha Allahu za a siye shi cikin gaggawa bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma fa'ida na gaba, ana rubuta lilafi Quraishin ƙafa uku tare da ayatul kursiyu zuwa sura, sai kuma ka sami nonon kurciya, sai a sa rubutun, wato sai a sa rubutun a barbaɗa wato neman nonon kurciya cikin rubutun. Mace mai neman haihuwa ta sha, insha Allahu ta'ala za ta samu haihuwa bi iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka kuma fa'ida na gaba, ana rubuta lilafi Quraishin ƙafa tara, uku da 'ya'ya da wasali uku, ba 'ya'ya ba wasali uku, ba wasali babu 'ya'ya. Wake-wake kenan, sai a sami ƙaiƙayi ko makan mashekiya a haɗa da wannan hatimi a sha, saboda lalle saboda wanda aka yi wa makaru Ko sammu to zai karye bi iznillahi ta'ala. Insha Allah. Hatimin da shi ne wannan hatimi da muka ce ana rubuta shi wa 'yan kasuwa su sha ɗin nan, ko neman wani abu da aka yi niyan nan, to wannan hatimin ne. Sannan kuma wanda yake waton don wanda ya karanta wannan waton ayan kafa, ya karanta ayan ko ya rubuta wannan kafa uku a jikin bargon kasko, wato ɓangaren kasko za a ce ɓangaren kasko wanda ya fashe, sai a sa shi a wuta ya yi ja, a ɗauko shi a sa a ruwa a sha. Wato wannan yana maganin tari ko ciwon ƙirji ko wuta bi iznillahi ta'ala. Wannan za a warke. Ayan kuma shine fale abudu rabba hazal baiti. Sannan sai kuma ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikram. Fa'idar wannan aya ana karanta kafa 33 bayan sallan isha, wato kafin daka bayan ka sallame sallan isha'in kenan, zaka a wannan wurin da ka sallame sallan za ka yi wuridin ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikram kafa 33. To insha Allahu ta'ala ana karanta shi ne don neman samun waton akan wani buƙata da yake nema a wurin wani, to bi iznillahi ta'ala zai samu idan ya karanta sai je ya same shi. Sannan sai kuma idan waton aka samu ana waton idan ana karanta lilafi kafa ɗaya, idan za a fita daga gida, to Allah dai dawo da mutum gida lafiya bi iznillahi ta'ala da samun arziki mai albarka. Sannan fa'ida na gaba ana karantawa ko a rubuta lilafin kafa 333, ana kuma iya tofawa a ruwa, sannan a hura wuta, sannan a kashe wutar da ruwan tofin ko rubutawa ko karantawa. Amfaninta don samun natsuwa ko kashe fitina da take tashi ko a ce shirya waɗanda ba su shiri niyya za a yi, sai a kashe ruwan da a kashe wutan da a yi niyya. Masifan da yake faruwa tsakanin wani da wani na kashe shi, sai ka ɗauko bakin itacen ka saka a cikin ruwan rubutun ya mutu, ko kuma ka ɗebi rubutun ka je ka kashe wutan da wannan ruwan rubutun, insha Allah masifan zai mutu ko zai lafa bi iznillahi ta'ala. Sannan fa'ida na gaba ana rubuta lilafi tare da wannan hatimin kafa uku, a wanke jiki da rubutun, saboda wanda duk ya shafe ka da niyyar zalunci to zai gamu da haɗari ko kuma ya mutu. Kun ga wancan mun bayar da iyali lafiya ake rubutawa, to wannan kuma tare da hatimin. Sai ka sa buƙatanka a cikin hatimin na game da abin da kake so ya samu maƙiyi duk wanda ya shafe ka. Lallai sirrin mujarrabi ne insha Allah. Sai da wannan hatimi da ake gani, wannan hatimi shi kuma magani ne na muhibba, farin jinin mata. Ana rubuta wannan sirrin kafa uku kullum a sha har kwana 11, kuma ana yin laya a rubuta kafa uku layan, sai a turara layan ko kuma a shafa mai turaren wardi. Turaren wardi, to insha Allah ta'ala za a samu farin jini sosai bismillahi ta'ala.
To alhamdulillah, a nan da mu dakata, sai Allah ya sake ba mu iko masha Allah.